Wai me yasa ɗan Nijar a duk inda yake yake dakewa a matsayinsa na ɗan Nijar, baya canzawa? Me yasa kuma baya ɓoye kansa? Ko da zai ka samu wata matsayin da ya kai wani matsayi, ba zai taɓa ɓoye kansa ko kuma ya canja ƙasarsa ko kuma ya fito wani abu, sai dai idan ya zame masa dole. Amma mu 'yan Najeriya za ka same mu, mu mu in muka samu dama, to ƙoƙari muke mu ware kanmu ma ga 'yan ƙasarmu ko kuma mu ware kanmu ga ƙasarmu. In kuma muka samu dama, ba ma so mu ƙulla alaƙa da 'yan ƙasarmu. Jama'a, ina magana da wanda suka yi yawon duniya ne. In ka san kai ba ɗan yawon duniya ba ne, kai gaba. Na rantse da girman Allah mu canja, wallahi mu canja. Idan muka ce a haka za mu tafi mu 'yan Najeriya, to wallahi a cikin a ɗaiɗaice ba mu da daraja a ƙasashen duniya. A haka za mu tafi, ba mu yi daraja a ƙasar tamu ba, kuma a ƙasashen duniya ma ba za mu taɓa yin daraja ba, musamman a gun waɗanda muka zo gunsu. Don idan aka ce mu 'yan kaza ne, to tamkar annoba annoba muke. Ban tabbatar da haka ba sai da na tsaya na nutsu, na hango baya, na haɗa hujjojina, kuma sannan zan gaya muku. Abu na farko shine ɗan Nijar, duk inda ya ce maka shi ɗan Nijar ɗin nan ne fa, ashe wannan cewa shi ɗan Nijar ɗin nan yana ƙoƙarin kare ƙasarsa ne. Ko da laifi ba zai taɓa yadda, ko da ya samu damar cuta ko zalunci ko ha'inci, ba zai taɓa yadda ba ya yi wannan zaluncin ko kuma ya yi wannan ha'incin, saboda me? Ya dangana kansa da ƙasarsa. Saboda me? Kar ya tafi a ce ai ɗan Nijar ne ya yi kaza. Shi yasa majoratin ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen Afirka nan zaka je ka same mu sun fi mu yawa a gurin, kuma sun fi mu zama 'yan ƙasa a gurin, sun fi mu samun damar hanyoyin mallakan abubuwa na ƙasa, amma za ka samu babu ruwansu da wannan abubuwan, amma sun tsaya a kan ƙasarsu. Za ka iya zuwa wata ƙasa kana buƙatar takarda ko wata takarda ko ma ka zama ɗan ƙasar. Idan ka je, wallahi wanda za a fara tura ka wajen za ka samu ɗan Nijar ne, kuma yana nan a matsayinsa na ɗan Nijar, bai canza ya zama ɗan wannan ƙasar ba, kuma shi zai ma hanya kai ka zama ɗan wannan ƙasar, amma shi yana nan wanda ba ɗan ƙasar ba. Amma majority mu kuma idan ka same mu, kai ko da a ma'amala ce ta rayuwa, za ka samu ɗan Nijar da masu kuɗinsu da ɗalibansu da wanda suka zo neman kuɗinsu ba sa nuna wani girman kai ko kuma wani bambanci, ko kuma kai leburanci ka zo ta ƙasa ka zo, ni karatu na zo, ko kuma ni ɗan babban ɗan kasuwa ne. Ba za ka taɓa ganin haka ba. Za ka same su kansu a haɗe suke, za su iya zama su zauna su yi hira, kuma za su iya tafiya da leburan da ɗan dakon da waye su je cikin safarar ƙasarsu su zauna, kuma safarar ƙasarsu ta karɓe su, ta dinga zama tana kallon kukansu su zauna, wanda ba za ka taɓa ganin haka a duk yawon da za ka yi a Afirka nan, a ƙasashen Turai ɗin nan ba. Ka samu baƙo ba wanda ya zo karatu ba, ko kuma wanda yake wani babban ɗan kasuwa ba ne ya zo, wanda dai ya shigo illegal, ya shigo haka ta ƙasa ta taharib, ka same shi yana zuwa safara, safara tana da bashi dama ya zauna a yi hira da shi. Wallahi ba za ka taɓa samu a safarar Najeriya ba. In ka je ma koranka za a yi. Kai ko ɗalibi ne aka ce maka yau ka shiga ƙasar da akwai ɗalibai 'yan Najeriya, in har kai neman kuɗi ka zo, to wallahi za ka same su gudun ka suke yi, ba sa son su haɗa jiki da kai ka zama su ɗin. Saboda me? Suna saboda kai ɗin suna ganin cewa kai ba komai ba ne, su ne komai. Kuma ko da yanzu zaka je ka samu, yanzu maka misali da Masar da Sudan. Yanzu idan ka je Masar, zaka samu ɗaliban da suke karatu na Nijar, zaka same su duk ran Alhamis ko kuma ranar da ba sa karatu, za su zo anguwar Hausawa ta 'yan Nijar. Har meeting suke, suna zama da ɗaliban da waɗanda suka zo neman kuɗin, kuma an zazzauna a je har gaban safara. Haka idan ka zo Sudan, haka idan ka je Ethiopia, haka idan ka shiga Djibouti, haka idan ka je Eritrea, haka idan ka tsallaka ka shiga Yemen, duk za ka same su ba wani bambanci, babu wani kabilanci, babu wani cewa ni dan mai kuɗi ne, dan waye. Amma ɗan Najeriya za ka haɗu da shi, idan ya fahimce ka kai ya ku bayi ne, wallahi kallon ka ma ba zai yi ba, ko kuma ya dinga ma kallon kaskanta. Wannan abin da yake ni da yake ranmu ne. Kuma sannan a ɓangaren cuta, ba za ka taɓa samu ɗan Nijar ka ba shi amana ya ci amanar ka ba. Ba za ka taɓa samu ba. Saboda me? Yana da damar da zai ci amanar ka, yana da damar da zai ha'ince ka ɗin, amma baya so ya ci amanar ka. Idan ka tashi kwatance ka ce ɗan Nijar, shi wannan ne baya so. Ya yadda kai ka ci amanarsa, amma shi bai yadda ya ci amanar ka ba. Wannan abun ni kaɗai na gano wannan abu, kuma da yawa sun gano. Ashe shi yasa suke kafewa akan ƙasarsu. Amma yau da zaka je ka ɗauko ɗan Najeriya, ka ɗauko ɗan Nijar, ka haɗa su, kowanne ka bashi aiki, na rantse da Allah babu wanda zai fara cin amanar ka sai ɗan Najeriya. Ɗan Nijar ɗin nan ko da zaluntarsa kake yi, wallahi haka zai ci gaba ya ta maka biyayya, ya ta maka biyayya, kana sa shi aiki yana ta yi Har illa masha Allah, amma dai ba zai taɓa yi maka abun kunyar da zaka ce masa Allah wadai ba. Amma banda 'yan Najeriya mu, ya kamata mu gyara wallahi. Ya kuma wannan abun ba fa wai waɗanda suke yawon duniya kaɗai, wanda suka shiga yawon duniya suke kaɗai, wanda in ka je wani gurin ma baka so ba a ce maka ɗan Najeriya ne, ƙoƙari kake ka canja, ƙoƙari kake ma ka ɗan kare kanka. Ko da a Najeriyar kake, in ka ce za ka haɗa alaƙa da ɗan Najeriya ɗan Nijar, wanda zai fara ci maka amana shine ɗan Najeriya, ko da ku kana ganin cewa ka yarda da shi. Majoratin ma haka, a cikin kaso 100n mu, wallahi kusan kaso 99 duka maha'inta ne, kaso 1 ne za ka same shi azzalumai. A Nijar kuma a cikin kaso 90, a cikin kaso 100n mu, kaso 99 kowa suna kare mutuncinsu, suna kare mutuncin ƙasarsu, ba sa so su jawo ƙasarsu Allah wadai. Kaso 1 ne kawai za ka samu waɗanda su irinmu ne 'yan Najeriya. To saboda haka da Allah jama'a mu gyara, wallahi mu gyara, na rantse da Allah mu gyara. Yau ba in dai kana so ka ci gaba, wallahi zalunci da kuma cin amana ba inda zai kai ka. Duk nisan da ka kai, duk arzikin da ka samu, duk kuɗin da ka samu, duk sunan da ka samu, in dai ta ɓangaren wai zalunci da cin amana za a ƙare, wallahi ƙarshe sai ka yi ƙasa. Shi yasa kullum muke cikin wahala, shi yasa kullum girman kai da ɗagu da ɗagawo. Yau ko ɗan Najeriya kake ganin yana dadike maka, yana dadike maka, yana dadike maka, wallahi azin akwai wata baiwa a tattare da kai, ko kuma akwai wani abin da yake so ya cimma a wajenka. Yana samun damar wannan abin, to shikenan kai da shi kun yi baran-baran. Amma wallahi ɗan Nijar ba zai taɓa maka yadda, ba zai taɓa maka wannan ba. Shi yasa duk inda zaka je ka same su a wata ƙasar sun zauna shekara 20, shekara 30, shekara 40, ga 'ya'ya, ga iyalai, ga komai sun mallaka, amma fa suna nan a matsayin su na 'yan Nijar, komun su na Nijar yana nan. Zaka samu ɗan Najeriya shekara 30, shekara 40 ya juye ya zama ƙasar ma, ya zama ɗan ƙasar ma. Idan ka ce masa ɗan Najeriya ma, wani ya zage ka. Saboda me? Saboda zunzurutun kalib ɗin namu ba kyau, zuciyar tamu ba kyau, kowa inci ne a gabansa. Ya kamata mu gyara. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da yasa na gano cewa me yasa kuma ko da kai ɗan Najeriya ne ka je ɗan Nijar, ko suka kore ka, ko suka zage ka, ko kuma suna dan ni sun taɓa korana a wata ƙasar, amma sai yanzu na gano dalilin da yasa suka kore ni. Wallahi suna yi ne saboda kar in jawo musu jarfa, saboda kar a zo a sanni in je in ɓamɓaro wani abun da zan ɓamɓaro, ƙarshe kuma a zo a haɗa da mu da su ɗin gabaki ɗaya a zage mu. To shi kuma ɗan Najeriya in dai zai samu dama ka bashi amana ka yadda da shi, a cikin kaso 90 wallahi kaso 1 ne mutumin kirki. Kaso 99 nan kowa ya samu dama sai ya cuce ka. Kuma ba wai kar ka komun imaninsa, komun addininsa, kai ko daga cikin wace firka ya zo, kar ka sake ka bambance, ba abin yadda ba ne, wallahi ba abin yadda ba ne. Amma wallahi yau aka ce maka ɗan Nijar, in dai ya amsa sunansa ɗan Nijar, wallahi al'azin ka bashi amana, ko za ka aje dukiyar da za ta ɗaga shanu, ko kuma damar da za ta tada sama, wallahi da dai ya tafi a ce mai ɗan Nijar ne yayi, gware ya zauna yayi gadin ta, gware ya mutu akan dukiyar, ka zo ka same shi matacce ya a garin kare dukiyar ka an kashe shi, gwara haka, amma ba zai zalunce ka ba. Amma mutanenmu da na gidanmu da na wajenmu, duk wanda ya kowa ƙoƙari yake samu dama ya ci amana, kowa ƙoƙari yake ka dan jawo shi ya ci amana. Ya kamata mu gyara wallahi, ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara wallahi. Allah ya sa mu.